Jini ɗaya, jini ɗaya.
Ina so ki faɗa min abin da ke cikin wannan wasiƙar. Idan ba haka ba, ba za ki taɓa samun amsarta ba.
Kana so ka kora ni kenan. Na tabbata ka karanta kuma ka fahimta.
Fahimta ta daban, taki daban. Kawai ina so in san yadda wasiƙar take.
Baka yadda ni na rubuta ba kenan.
Idan kika maimaita, zan ɗauka a haka.
Zan faɗa maka abin da ke cikin raina, saɓanin abin da ke cikin wasiƙar. Abun kunya ne a ce a gurin mace Bahaushiya a ce tana son namiji. Sai na samu kaina da yaki da wannan al'ada. Tun daga lokacin da na gane son da nake maka bai yi kama da na mutane ba. Ni dai kawai na san ina son ka.
Ba tun yau ba na gane ke ta daban ce a cikin 'yan matan makarantarmu har ma da na ƙauyenmu. Kina min ƙwarjini mai kama da madubi a hasken rana. Ina girmama ki yadda ake yi wa natsatsen malami. Ashe so burgewa ne? Jiya kalamanki sun tabbatar min da cewa zan rayu da ke da farin ciki. Saboda ban kwana da komai ba sai da murmushi a fuska na.
Na gode wa Allah da ya sa na same ka.
Na gode wa Allah da baki cuce mu ba, kika fahimtar da zukatanmu suna son juna. Zainab, ina son ki.
Sani?
Na'am.
Ikon Allah. An tashi a makaranta mai ku tafi gida kun zo nan bakin ya kawai kun tsaya kawai kuna taɗi. Ko da kwana biyu na ta bibiyan ku. Na yi kamar akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin ka da ita.
Sosai.
Ƴar ƙauyen nan ne?
Eh.
In ce ajin ku ɗaya.
A'a.
Okay. Allah sai. Waye mahaifinki a nan ƙauyen?
‘Yar gidan Malam Ayuba ne.
Malam Ayuba, Malam Ayuba. Wani Malam Ayuba kenan?
Mai itace.
Malam Ayuba mai itace. Mu je in ga ubanki. Mu je in ga uban naki na ce. Mu je Sani. Ayuba! Ayuba mai itace! Fito da mai itace. Fito nan. Waye wannan?
‘Yata ce, ba ga albarka a jikinta ba?
Albarka? A hakan? To idan kana so ka ci albarkan da ke cikin nata, Ka raba ta da jinin gidana, ta fitar ka shi.
Me?
Jini ɗaya muke da shi.
Me?
Ka ji da kyau. Ta fitar ka ɗana.
Ke? Uban waye kai ki bakin gida?
Uban waye kai ga gidan masu itace?
Na ce uban waye kai ki bakin gida?
Uban waye kai ga gidan masu itace?
Wuce! Wuce!
Gayyan na ayyukan gayyan arna idi. Sai dai ka bugi nakan wallahi. Ba dai ka bugi na ba wallahi. Wallahi dukan shi sai gani sai hange wallahi, sai dai ruwan sama wallahi.
Bakin ciki ne a ce jini na ya haɗu da jinin ku.
Har wani jini gare ku, jinin banza.
Sosai, sosai ma kuwa.
Jinin gayyan ayyukan gayyan arna idi. Dan wahala.
Wawa.
Kuma.
Sani, dama kana latti?
To ba gashi na yi ba?
Cap, abin mamaki, abin da ban taɓa gani ba kenan.
All right, class. I ask any one of you to write down 10 points of the importance of English language to you as a student. Haka ne? Yes, sir. Na sa ku rubuta mun mahimmancin Turanci a rayuwarku a matsayinku na ɗalibai. Kowa ya rubuta guda 10. Aisha, stand up! Why did you put on a black on your head? Me yasa kika sa mana baƙin abu?
Lokacin da nake gogewa ne wallahi shine hijabin ta ƙone.
I am not here to listen about your story. As from today, ba zan sake karɓan wani uzuri daga gare ki ba. Ki zauna. All right. Wai ina Sani ne? Ina Sani yake? All right.
I saw him in the school compound when I'm coming back from your office, sir.
Today? You mean this morning? Yana da wata matsala ne? A cikinku akwai wanda ya san ko yana Sani yana da wata damuwa? No, sir. Okay. I'm coming. Kun san me yasa na yi noticing baya cikinku? No, sir. Saboda ya fi ku ba da contribution a cikin aji. Kai baka san aikin ka ba ne, me kake jira da su? Zo nan. Latecomers are in trouble today.
Sani?
Yes, sir.
Why did you come late? Me yasa ka zo latti? Ku tashi ku ci.
Yes, sir. Mu tafi.
Ko sai na canza ra'ayi?
Thank you, sir. Thank you, sir.
Ku dakata. Kun san me yasa na ƙyale ku? Saboda ba taɓa kama Sani ya zo latti ba.
Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.
Thank you.
Thank you, sir.
Faruwa ne?
Gaba ɗaya ka bi ka sauya, ka bar su Malam Hamza ga su can zaune suna tattaunawa akan me ke damunka.
Sani, wai me yake faruwa ne?
Zainab, gaba ɗaya yau ban ganta a makarantar nan ba.
Ka manta kenan. Ka manta ta ji rauni?
Rauni?
Kamar ya?
Ni ma labari na ji an ce ta kare.
Na ɗauka ciwon bai kai haka ba, ashe zai iya hana ta zuwa makaranta. Don Allah, don Annabi, ku taimaka ku nemo min hanyar da zan ga Zainab.
Kai malam, ina za ka?
Ina so in ganta, ina so in san halin da take ciki. Cewa aka yi ta karye fa.
Amma kada ka manta, kamar gidanku ba sa shiri da gidansu. Idan ka je me kake tsammani?
So ya daɗe da zama dalili mai gamsarwa. A cikin so akan sadaukar da lafiya, farin ciki, lokaci, domin cika ma zuciya burinta. Don haka, ni wannan bai dame ni ba.
Duk da haka, so bai zama dalilin da zai sa a zub da mutunci ba.
Yanzu menene abin yi?
Ni ma dai haka ne.
Ina ƙawayenta?
Sai ka ce wasu sojoji?
Sojoji ma za ki ci aljanu dai. Lafiya?
Gaskiya fa abokinmu yana buƙatar tallafin ku.
Kuma mu ba za mu iya taimaka masa ba, sai da taimakonku.
To muna jin ku.
Wai kun san halin da Zainab take ciki kuwa?
Zainab? Yanzu ko na gama tambayan ƙawata Harira, wai yau ban ga Zainab a filin makaranta ba.
Amma ta fara faɗa mana cewar kamar za a cire ta a makaranta.
Tabbas, haka ne.
Ba cire ta aka yi ba. Ta dai samu rauni ne? Shi yasa bata zo ba.
Ba ta da lafiya?
Eh, kuma gashi abokinmu yana so ya san halin da take ciki.
Yawwa, shi yasa muke so ku je gida ku duba ta, sannan ku kawo mana labari.
So, ai ba mu san gidansa ba.
Nan kuma kiza ke saƙa.
Ni ma dai haka ne.
Na sani.
Ka sani?
Zan yi muku kwatance. Yanzu mu ƙarasa.
Daga cikinku akwai shugaban ƙasa. Za a iya samun gwamna ko ɗan majalisa ko senata ko first lady. Shi sa aka kawo ku makaranta.
Za ka kasa ganina ne a lokacin da nauyi ya danne ni. Nauyi da ya danganci ciwo, rashin lafiya, rauni, fitar hankali ko mutuwar tunani. Bayan su duk rintsi ba zan iya jurewa kwana 2 ban ciyar da idanuna fuskarka ba.
Ni ma haka!
A cikinku akwai wanda ya san me yake damun Sani? Kai Junaidu.
Yes, sir.
Sani abokin kai. A tsakaninku akwai amana. Za ka iya fassara amana? Ita ce zaman tare, soyayya, son juna. Me yake damun Sani? Ya kamata ka san me yake damunsa saboda rayuwarsa ta canza kwata-kwata.